Wannan ya ce, tambaya ta ita ce ina son bayanin halaccin kuɗin da CBN take bayarwa aro wanda gwamnati ta ce a tallafa wa masu sana'o'i akan tsarin AGSMEIS. Ana bayar da bashin ne ta hanyar Nirsal Microfinance Bank. Malam, na karanta tsarin kuma sai na ga kamar akwai ruwa na 9% interest. Zatona shine malam yana da masaniya akan wannan tsarin. Don Allah a yi mun fatawa akan hakan domin ina tsaka mai wuya. Allah ya yi wa malam da iyalan gidansa albarka, amin. Wallahi wannan tambaya ta yawaita akan wannan, kuma wannan abu ne wanda yake mai damuwa matuƙa, saboda kuɗin nan na al'umma ne, kuma da haka mutane da dama ana fata, gwamnati tana fata mutane su samu hanyoyin da za su kafa sana'o'insu. Tunda yanzu mutum yanzu batun aikin gwamnati da ma aikin kamfaninnikan samunsa ya gagara. Ga kuma samari sun yi karatun, sun yi digiri ɗaya, sun yi digiri biyu, suna ta yawo ba aiki. To amma in aka ba ma mutum jari da tallafi, zai iya kafa kasuwancinsa, zai iya kafa a business ɗinsa, wanda in ya kafa shi da kansa ma zai zamanto yana ɗaukan ma'aikata. To sai dai an kuma wannan da musulmi da ba musulmi ba duk ake bama. Sai dai an fito da shi a cikin tsari da idan musulmi za su amfana da shi sai sun saba ma Allah, saboda in akwai interest akwai saban Allah a ciki. To yanzu ya za a yi? Musulmi za su haƙura ne su zamanto sai dai su zo suna aiki a hannun waɗanda suke ba musulmi ba, sun karɓo sun zo suna ɗaukan ma'aikata. Alal misali, mutum ya je ya karɓa ya buɗe kantin aski, yana ɗaukan ma'aikata wanda za su zo su yi aski, sai dai ke ga mutum da digirinsa ya je yana yin aikin aski, shi yana da halin da zai kafa nasa o kantin askin, amma sai ya zamanto kan cewa shi sai dai ya je ya yi ni yana yin aski, ya nema wani aski, saboda shi ba zai iya karɓa ba, bayan shi ma yana da dama in kwalin ne zai iya bayarwa a matsayin shi ne collateral ɗinsa a bashi. To wannan dole abin dubawa ne. Shi wannan AGSMEIS mun fitar da tsarin yadda za a yi shi ba ta interest ba, mun ba mu Central Bank tun watan Oktoba. Tun watan Oktoba. Har yanzu jira ake yi management ɗin Central Bank abin nan su bayar, su fito da shi domin bankunan musulunci su ma su shiga su rinka bayar da shi ta tsarin da yake babu interest. Amma har yanzu abin bai yi ba, har yanzu ba a yi ba. Saboda haka dole ne mu ma 'yan siyasa magana su sa baki, su ma management ɗin Central Bank magana, su ma presidency magana. Mutanenmu za su cutu. Duk yanda ka ce a je a yi babu komai, wallahi mafiya yawan mutane ba za su yadda ba. In dai an ce interest ne akwai saɓon Allah. Mutum da dama ya gwammace ya zauna cikin talauci bisa ya wannan abu, ko kai masa fatuwar ya je ya yi. Saboda haka a ce wai a'a larura ne tunda arna suna karɓa mu ma ya kamata mu karɓa, wannan ba shine magani ba. Magani dole mu tashi ne, muna da haƙƙi, dukiyar al'umma ce. Ba zai yiwu ba a ce bature ya san wannan ya sanya wa musulmi mafita, amma mu muna musulmi ba za mu sanya ma 'yan uwan musulmi mafita ba. Na taɓa baku labarin sa A.D. George Aiko, gwamnan bankin Ingila, da ya ga kan cewar 'yan Ingila waɗanda ba 'yan asalin Ingila ba, wanda suka zo daga Pakistan, ba su da hanyar da za su samu kuɗin da za su sayi gida sai ta hanyar banki na riba. Sun karɓa amma suna kuka, suna cewa suna jin tsoron Allah ya tsine musu albarka. Ya tambaye su ya ce, zuwa to ku ba za ku iya karɓan mortgage ba irin na banki sai kun zamanto sai kun saba ma addinin ku? Suka ce eh. Sai su ai ba zai yiwu ba. Ya za a yi kuna zaune cikin ƙasar mu kuna biyan haraji, sannan a ce ba za ku ci gajiyar tsarin ƙasar mu ba ta hanyar da ba za ku saba ma addinin ku ba? Dole a fitar da hanya da za ku iya yi ba tare da kun saba ma addinin ku ba. Dalilin da ya kafa Islamic Finance Working Group kenan a Ingila. Suka fitar da tsarin da za a rinka samu ana yi ba tare da an ci riba ba. To idan Turawa na Ingila, in dai rashin addini ne babu kamar ƙasar Ingila. To amma mu da wani dalili gashi muna da shugaban ƙasa musulmi, ministan kuɗi musulmi, permanent secretary ɗin ministry ɗin kuɗi musulmi, chief of staff musulmi, duk muna da su, amma ya zamanto kan cewa babu abin accountant general musulmi, amma ya zamanto kan cewa ba za a yi mana wannan al'amarin ba. Dole ya kamata mu tashi mai wani abu akan wannan al'amari. Sai dai kafin na wuce wannan nukta, akwai Akwai wani abu guda ɗaya wanda na wucin gadi za a iya ɗauka idan abin da za su bayar ba kuɗi ba ne, kaya ne. Alal misali, za su sai ma mutum a kayan kwaskwas da kujerar kwaskwas da sauran abubuwa na kafa barbing shop, sai maka kayan za su yi sa maka haka. Ba kuna dariya ne, ba ku san kwaskwas ba? Yawa, ai kun san kwaskwas. Idan kaya za a sai ma mutum, ba kuɗi za a bashi ba, ba kuɗi za a bashi ba, to ko sun kira shi interest, na yi ma fatawa kan cewa ina yi ma mutane fatawa su karɓa, saboda lokacin nan bai zamanto interest ba, domin ba bashi aka baka ba. Su za su biya kamfanin da zai bayar, za ka kawo musu invoice, in su za ka kawo musu invoice cewa ga abubuwan da kake buƙata, su biya inda za ka je ka samu supply. In sun biya, ka je ka ɗauka, sannan su kuma ka biya su da ƙarin wannan 9% ɗin. Wannan ƙarin riba ce, tunda kaya aka baka ba kuɗi ba. Kuɗi shine riba, amma a baka kaya a ci riba a kanka, wato an saya an sayar maka, wannan babu laifi. Idan kaya ne za a bayar ta wucin gadi, mutane a karɓa kafin ya zamanto kan cewa a fitar da tsarin. Amma mun fitar da tsari kyakkyawa wanda yake babu wata shubha a ciki. Dukkan wani tallafi da Central Bank suke baya, da AGSMEIS, da Anchor Borrower, da na textile, da na creative industry, da na non-oil export stimulation, da import export na non-oil products, dukkan da na textile, na yadi da sauransu, dukkaninsu wajen guda tara, duk an fitar da tsarinsu yadda za a yi su babu riba a ciki. Tun cikin Oktoba kuma an kaddamar da shi ya zuwa ga Babban Bankin Najeriya. Abinda duk wanda suke da sila da masu faɗa a ji, 'yan majalisa ne wanda suke a abin nan, wanda suke a presidency ne, da duk wanda dai za su faɗa su ji, ya kamata a faɗa musu. Ya kamata a faɗa musu a ɗauki mataki, domin ana cikin damuwa. Irin ina ganin babu ranar da ba za a yi mun waya sau ɗaya sau biyu ba. Mutane za su yi mun waya, domin duk sauran 'yan uwa ma in an tambaye su, sauran irin malaman irin su Dr. Mansur da sauransu, kowa sai ka ji an ce a ku je ku tambayi wani. Babu kusan ranar da ba zan samu waya akan wannan ba, wanda yake nuna kan cewa ana cikin damuwa akan wannan al'amari, ana cikin damuwa. To Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana mafita, amma dole a ɗauki mataki. To sai akwai
Malam, wannan kuma tambaya yake yi, yake cewa a cikin wannan shiri a wasu lokatayya da suka gabata an taɓa gabatar da wata fatawa kuma aka jingina ta zuwa gare ka, aka ce kai kace, kuma wannan shine fahimtar ka. To alhamdulillahi, gani ya kori ji, ga kai yau kai da kanka. Tambayar kuwa ita ce, wai irin bashin da gwamnati ke ba wa manoma, musamman da ya ce yanzu hankalin gwamnati ya karkato zuwa ga bunƙasa harkar noma, kuma lamarin nan ana haɗawa da bankuna, ana haɗawa da ƙungiyoyi. Ƙarshe za ka ji manomi za a ce masa ko dai za a bashi iri, za a ɗan bashi kuɗi, ƙarshen ƙarshe dai zai ɗan ba da wani abu ƙari kan abin da ya karɓa. An ce ka ce irin wannan abin ba laifi ba ne ba, shin da gaske ne? To amma gabanin malam ya amsa, zan ƙara wa masu sauraro bayanin cewa shi fa malam yana daga cikin waɗanda dama suke ba kwamiti na musamman da bankin Najeriya suka samar masu duba wasu hulɗoɗi da ake yi da bankunan musulunci don ganin cewa kaza ya yi daidai da addini, kaza bai yi daidai da addini ba. To malam, a ma'ana dai wannan a fage na malam ne kuma yana da masani a kai, me gaskiyar hakan? Shin fatawarka ce kuma me dalilinka?
Eh na'am, ka san shi riba bil ijma abu ne wanda yake haram. Sannan kuma riba ɗin akwai ribar duyun, akwai ribar fadli, duka dai kowanne ne daga cikinsu ba daidai ba ne. To amma a wannan matsala da aka ambata, Hukuma ce take son ta taimakawa al'umma rance saboda a gina ƙasa. Ba tana ba da wannan rance saboda riba ba, ba wai bashi ba ne take bayarwa saboda ruwa. Domin abin da ake maganar riba shine a ba da hayan kuɗi, wanda kuma wannan an riga an haramta shi. Kana iya ba da hayan mota, kana iya ba da hayan gida, amma dai tsaban kuɗi haka ba a ba da hayan su. Ce yanzu na baka kuɗi na zuwa wata ɗaya, saboda haka in ka zo biya na baka 1,000, in ka zo biya za ka ba da 1,100. Kamar da za a ce yanzu na baka hayan gida ko na baka hayan mota, in aka samu kwanaki kaza ko watanni kaza za ka biya ni kaza. Duk wani ƙari da za a samu mai kama da wannan ana kiransa riba, kuma wannan haramun ne bil ijma. To amma a wannan matsala gwamnati ba wai tana ba da kuɗi ba ne domin ta samu riba, ba hayan kuɗin take bayarwa ba, a'a, taimako take bayarwa. To amma ɗan caji da ake samu wanda ta yi wasu su kira shi kuɗin ruwa ko wani abu haka ta bisa istilahi, wannan saboda tunda gwamnati ba wai ita za ta sa mutane su yi layi ta rarraba musu ba, a'a, za ta bi ta harkar banki ta ajiye kuɗaɗen cikin banki, bankin nan kuma akwai ma'aikata da sauransu. Saboda haka dole za a samu wani abu wanda yake na caji, amma a tabbatar a san cewa wannan cajin ba wai zai tafi bane aljihun gwamnati, wata fa'ida bace ta gwamnati. Ta gwamnati taimako ta bayar ga al'umma domin a gina ƙasa. Saboda haka wannan caji da za a bayar da Babban Bankin Najeriya kenan, duk da mu'assasa ta Najeriya, amma kuma akwai bambanci tsakanin mu'assasa Bankin Najeriya a matsayin mu'assasa da kuma gwamnati a matsayin gwamnati. To saboda haka abin da yake daidai a nan shine al'umma su karɓi wannan rance domin taimako ne daga wurin gwamnati, haƙƙinsu ne dama gwamnati taimake su. Gwamnati kuma a wannan tsari abin da za ta iya yi kenan. Babu wani abu da za a ce yanzu shikenan miliyon an fidda kuɗi kamar biliyon 1, saboda haka kowa za a bashi mai rabin miliyon ko mai miliyon, shikenan haka, ba tare da wani ƙari daga wannan banki da za a tura wannan kuɗin, so kuma su ɗauki ɗawainiyar rarraba mutanen kuɗin, ya zamanto babu wani caji mai kama da wannan ba, don wannan ba zai yiwu ba. To ganin haka, abin da yake daidai shine talakawa su karɓi wannan rance su fa'idantu da shi. Baya daga cikin abin da za mu kira shi wato hayar kuɗi ko kuma abin da riba zai shigo cikinsa. Wannan shine gaskiyar lamari.
To malam, kamar yadda ka faɗa.
Sannan kuma da za a kaddara ma irin wannan yanayi riba ɗin zai shigo, ai ba kowane abu bane da in ya zamanto a zahirinsa riba, hukunci sai yake iya zamantowa riba ɗin. Kamar yadda ba kowane abu bane a zahirinsa zai iya zamantowa kamar ba da hanci, hukuncin zai zamanto akwai ba da hanci. A'a, idan ya zamanto haƙƙinka ne, misali yanzu kana da wani haƙƙi, wani mai mahukunci ko wani mai ikon ya biya ka wannan haƙƙi naka, ya ce ba zai baka ba sai ka ba da wani kuɗi. Kaga wannan sura abinda za ka bayar ɗin domin haƙƙinka ya fito kamar rashawa ce a surance. To amma kai da za ka bayar ba rashawa ka bayar ba, bil ijma. Illa da iyaka wanda ya karɓi wannan kuɗi naka shi ya zalunci in bai cancanci karɓan wannan kuɗin ba. To saboda haka duk ya kamata mutane su fahimci irin waɗannan matsaloli. Na'am.
Malam, idan na fahimce ka da kyau, kamar kana cewa ita gwamnati ba kasuwanci take da mutane ba. Ita dama aikinta shine hidimtawa mutane. Aikinta shine ba da services.
Ɗaya ƙwarai da gaske.
To malam, ka san al'ummar mu da yanda Allah ya yi su da son Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tsantseni.
Na'am.
Ma wani abu ne wanda yake sananne cewa akwai ɗimbin waɗannan kuɗaɗe a cikin bankuna da gwamnati ta ware don irin waɗannan harkoki na noman damuna, rani, kiwo, kifi da sauransu.
Na'am.
To amma saboda tsoron da mutane suke yi da hatsarin riba da ɗarɗar da suke da rashin samun kwanciyar hankali yasa suke yin ɗari-ɗari, suke jiya da baya. Zan misali a nan jihar ana magana akwai ɗimbin waɗannan kuɗaɗen a gurin gwamnati, bankin tarayya da ke nan Bauchi da ma ƙungiyoyi. To amma mutane sun kasa zuwa su karɓa saboda gudun haramun ne. Kamar dai in na fahimci fatawar malam, Mutane su je su bi tsari su karɓa, ba haramun suka ci.
Ba haramun ba ne, su yi ƙoƙari maza su fa'idantu da wannan kuɗi. Taimako ne daga hukuma, kuma dama wannan haƙƙinsu ne, kuɗinsu ne. Dama daga cikin haƙƙin da ke kan hukuma ta bi ta gina al'umma, ta gina ƙasa ta hanyoyi irin waɗannan wanda suke hanyoyi ne masu kyau. Saboda haka barin waɗannan kuɗaɗe a bar su saboda tsoron kar a faɗa cikin riba, gaskiya kuren fahimta ne, ba daidai ba ne. Muna kira ga al'ummar mu, ya kamata su fahimta irin waɗannan basussuka, matuƙar dai da wannan ɗan caji da ake magana da babban banki ke yi, dai wannan ne ba wani abu ba ne. To wannan ba zai shiga cikin layin haramun ba, baya cikin layin abin da za a ce yanzu wani ya yi ta'amuli da bashin da ya karɓa ta hanyar ba da abin nan kuɗin riba.
Malam, wannan kuma tambaya yake yi, yake cewa a cikin wannan shiri a wasu lokatayya da suka gabata.